To jama'a, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Al'umma, barkanmu da yau, barkanmu sake saduwa da ku a wannan lokaci. Wannan wani airdrop ne zamu nuna insha Allah yanda ake claiming din shi ko ake karɓan sa ajiye, mai matuƙar muhimmanci da aka karka missing wannan airdrop ɗin. Mu shiga cikin bidiyon kamar haka. Assalamu alaikum warahmatullah. So kamar yadda kuke gani, wannan airdrop ɗin za ku ga link ɗin sana sa. Abin da mutum zai kawai zai joining ne kan link ɗin. Wannan shine abin da fuskan da zai fara buɗe maka. To a yanda ya buɗe fuskan, sai kai sign up. So bari mu jira shi dai saboda yanayin network ɗin waya. Ya buɗe, mutum zai shiga sign up. Ka shiga sign up, abin da ake so na farko shine Gmail, sai kuma passport, sai captcha. Shikenan, ga nan referral code za ku ga already ya shiga. So idan kuma ba ga referral code ba, za ka dawo, za ku ga na saka referral code din a group. Idan kuka duba, za ku ga ta nan 566734. Awa ga shi nan a nan ma. So already idan ya nuna maka kawai shikenan, normal, ba sai ka abu nan ba, sai ka sa email. Kuma za ka fara sa email a nan gurin. So sai mutum ya create na passport. Kun gane ai. Kun ga na gama sa passport na. Kar ku manta, passport ɗin duk abin da ka sa a nan shi za ka sa a nan. Ka tabbatar da yayi daidai. Idan bai daidai ba, za su sake dawo da kai. Allah ya sa ni ɗin ma na rubuta shi daidai. Shikenan, sai ka duba captcha, me da suka saka a captcha nan. Captcha nan za ku ga sometime tana dan ba wasu wahala. Idan har ka kalli ba gane me suka rubuta ba, kana iya ƙara taɓa kanta, za ga sun canja maka wata. Yanzu misali, kun ga na taɓa, sun canja. In ka sake taɓawa, za su sake canja su baka wacce za ka fahimci me aka rubuta a ciki. Yanzu kun ga wannan PPIG, sai kawai sai ka taɓa nan gurin, sai ka rubuta musu. Sai ka duba da ƙaramin baki ne ko manyan baki. Kun ga yanzu wa'annan duka manyan baki ne, ba zan yi amfani da small letter ba. So I ɗin ne small letter, G ɗin ma small letter. Shikenan, sai mutum ya danna create. Da ka danna create, sai ka ɗan jira shi. So kun ga shikenan, successful, har na yi register. Idan baka sa passport ɗin nan, in ka ga ya kasa tsallakar da kai, to baka bi ka'idojin abin da na yi ɗin nan daidai da daidai ba. Sannan zaka iya saving din wannan passport din saboda next time za ka yi login. Kun ga abin da suke bayarwa idan mutum ya login, suna ba da guda 500 ɗin coin din automatically. Kun gane? Za ka iya danna wannan claim din. Idan kai claiming, so abin da za ka yi a nan gurin shine za ka je ka ɗauko musu BEP20 address ɗin Binance ɗinka. Kun gani, za ku ga shi nan abin da suke faɗa nan. Ka karanta, za ka ga abin da suke faɗa. To za ka minimize, ka koma cikin Binance ɗinka, sai ka ɗauko musu BEP20 address na USDT. Shine sa aka ce sai mai Binance ne zai samu wannan airdrop ɗin. Idan baka da Binance account, ba za ka yi shi da wani wallet ba su karɓa. So dole sai kana da Binance account. Kamar yadda na faɗa kuma, Binance, idan baka da Binance kuma kana son buɗe ta, ga wanda ya san zai iya registration ɗin ta, ya ɗauko ta ya buɗe ta. Gaskiya ba a tafiyan nan ba Binance. Wanda kuma ya ga ba zai iya buɗe ta ba, insha Allah ya ziyarci YouTube ɗinmu akan ya ziyarci YouTube channel namu. Insha Allah za ka samu bidiyon mu da muka yi akan yadda ake buɗe Binance so successful, tun daga farko har zuwa KYC, har komai da komai za ka samu insha Allah. In ka zo, in kai searching namu a YouTube, kai searching namu a babu, ga shi nan sunanta. So idan kai clicking, insha Allah za ka kalli bidiyoyin, ba su da yawa. Ina ganin tsakanin wannan shine logon ta. In ka taba, zai kawo ka. In ka zo ka shiga kan videos, in ka ɗan yi scrolling down, kun gan shi, shine bidiyo na biyu, yanzu wata 6 da yin sa. Za ku ga successful yadda ake buɗe Binance da komai da komai, za ka iya buɗe kayarka. So shine idan mutum ya shiga cikin Binance ɗinsa, kawai zai shiga cikin wallet ɗinsa, sai ya taɓa deposit. Wanda ka shiga deposit, Sai ka yi searching ɗin TRX a USDT a nan, wato dala USDT, sai ka taɓa kanta. Idan ka shiga kanta, za ka ɗauki address ɗin BEP20 ne, kar ku manta ita ne na farko. Gashi nan za ku gani BEP20 address, shi za ka ɗauka. Idan ka tashi, sai ka danna copy. In ka ɗauka, sai ka koma ka minimize, ka koma cikin website ɗin, sai ka zo sai ka taɓa gurin nan, sorry, sai ka taɓa wannan gurin, sai ka musu pasting ɗin wannan address ɗin. Kun gan shi? Sai ka danna continue. Kun ga kana danna continue, so already ya tura USDT cikin wannan Binance ɗin naka. So da haka yanzu abin da zaka yi, da ka koma cikin Binance ɗinka haka. In ka dawo cikin Binance ɗinka, sai ka yi back. In ka dawo kai back haka, so za ka dawo misali cikin spot wallet ɗinka. In ka dawo cikin spot wallet, za ka zo ka taɓa wannan gurin, nan gurin. Idan ka taɓa gurin haka, so za ku ga gashi nan an yi maka deposit ɗin USDT. Kun gani? Za ku kalli ai wannan date ɗin na yau ne. So wannan deposit ɗin yanzu su suka tura wannan USDT. To me ake so ka yi a nan shine wannan adadin USDT da suka turo, kun ga 0.00 guda biyu, sai 1463 cent. To shi za ka yi amfani da shi ka koma ka samu su a wannan gurin. Misali, kun ga yanzu sai in sa 0.0 0.0063 menene, sai ka koma ka sake dubawa, 1463 ne ashe, 0.00. In ka sa ba daidai ba ma, za ga suna nuna maka 1463. Kun kalla, 1463. Shikenan, sai ka danna submit. Successful. Kun gani? Claim. Shikenan, na yi claiming na airdrop dina. Shikenan, yanzu zaka jira su, zaka kalli za su ɗauki wannan gurin. Kun gani? Wannan network ne kawai yake wannan abu ɗin, amma continuously zai ɗauke shi. Amma bai ɗauke ba, tunda suna maka successful, kai kana iya danna back ka wuce wajen kawai. So already ne kun ga yadda ya nuna successful nan, shine abin da mutum zai a wannan gurin ya wuce wannan gurin. Da ka wuce wannan gurin, shikenan, ka gama registration ɗin nan. Za ku ga sha sun ƙara mun guda 15 yanzu nan. Mun gani, daga yin wannan abu na ɗin sun samu guda 15. So a nan gurin shi ake staking ɗin wannan coin ɗin. Kun gani, daily reward ɗin abin da suke bayarwa a staking shine guda 3% na reward ɗin duk abin da kai staking. Sannan kuma kamar yadda na faɗa, ana iya sayan token ɗin a wannan website ɗin. Ga nan pre-sale price ɗin nashi 0.04. Mun kalla, idan kuka zo nan ƙasa za ku gani. Ok, so bar da yanzu in fara yin staking ɗin nawa kafin nuna mana abun roadmap nasu da sauransu. So idan ka danna gurin, sai ka taɓa wannan gurin. In ka taɓa wannan gurin, sai ka saka amount ɗin da kake da shi ɗin nan, guda 500 ne ko? Sai ka saka, sai ka taɓa stake now ɗin nan. Shikenan, your amount is over the balance. Okay, so okay, available balance 15. So let's take the 15 mu gani. 15, sai ka danna. Okay, minimum guda 100 ne. So amma ina zuwa. Idan muka dawo nan gurin, za ku guda 515 ne. So mene ya kamata mu yi a nan? So nan dai in ka dawo nan gurin inda ka taɓa token nan, a nan za ka ɗan ƙara bincike akan me suka zo yi, menene yake kunshe da project ɗin. Mun gani, za ku ga shi inda method ɗin da za ka bi ka siye shi a pre-sale, sannan kuma ga method ɗin da ake bi a siyar da shi. Misali, kun kalli gashi nan, kun gani, za ku ga nan price ɗin da suka ce suke siyar da shi a wannan platform ɗin. Idan kuka duba, za ku ga staking daily reward 3%. So gashi na referral income tax, za ka iya tax ma ka samu reward. So idan muka yi ƙasa daidai, za ku ga tokenomics ɗin su. Mun ga abin da ake ce tokenomics ɗin su, gashi nan: public sale 40%, ecosystem 15%, community staking and airdrop and giveaways 10%, listing and CEX 8%, partners 7%, founder and team 5%. Mun gani, private sale 5%, gashi nan, environment and charity 5%, advisor 2.5, angel sale. So wannan shine ga address nasu, ga kuma roadmap nasu, abin da suke kai yanzu za su yi akan project din, menene yanzu a gaban su. So abu na farko dai, wayannan duk sun cika wannan achieving din nasu, sun gama launching staking site ɗinsu, website ɗinsu, launch swap ɗinsu, gurin da zaka iya swafa ta su ta kansu wanda zaka sai token ɗin, duka sun yi yanzu. Yanzu phase 2 ne ya rage za su shiga, da kuma hada 10,000 holders na coin ɗin. So wannan airdrop da suke bayarwa za su haɗa holders ɗin, ba wani abu bane. So phase 2 ɗin su shine za su yi launching nashi a centralized exchanges irin su Bitget, MEXC da sauransu dai. Sai kuma Coin Market Cap, Coin Gecko, partners, 5 million market cap. Wannan kan ai sai ka ai abin da ka don uwar ku wanda ba ku za ku zuba 5 million din ba, sai abin da kasuwa. Sai kuma gashi wai 10,000 followers, holders. Phase 3 kuma za su yi big CEX listing, manyan exchanges, solid big fast partners, growing the ecosystem, 25 million market cap. To duk gashi nan dai abin da yake ɗauke da abin da su a cikin phase 4 ɗinsu, the beginning of own blockchain, har blockchain nasu na kansu za su yi a dai yanzu da yake cikin roadmap ɗinsu. So wannan in suka cika kan abu ne mai kyau, project ɗin zai yi kyau insha Allah. Amma abin da muke so dai kawai a karɓi airdrop ɗin. Ban ce wani ya sai project ɗin nan ya siye shi wai dan ya abu nan ba. Ga swapper tasu nan, kuka taɓa nan gurin da kuka swapper tasu, kun ganta nan, kun ga swapper, za ka iya siyan wani coin da sauransu. 12 chain supporters, tana supporting din network 12. Kun gani, duk koya-koyan da suke under wayannan network din za ka iya siyan su a wannan swapper tasu. So suna da ɗan tsari mai kyau. So amma duk da haka ba za mu ce mutum ya saka kuɗi bai siye su ba, ya sai token ɗin su ba a wannan matakin. Kun fahimta? So bari mu koma gurin staking. Ok, ga gurin staking nan, daily reward 15, za su ba da 15 na wannan coin din kamar yadda suka bani yanzu hakan na yau sun bani. Watakan wannan 500 din da suka bayar ita ne wanda ba za su baka dama yanzu ka iya sayar da ita a website din nasu ba. Ita ne kimanin airdrop din da za su baka wanda ba za ka sayar da shi ba har sai sun yi launching din coin din su. Kun fahimta? Amma guda 15 ɗin nan yanzu ina iya in ƙara siyan token din a wannan price din da suka ce za su sayar da shi. Bari mu gani, gurin yana baya. So wannan ga kuma gurin da zaka kwafi abin ɗinka ka tura ma wani ya yi da link ɗinka. Wannan gurin don ku duba. So ga presale price ɗin yanzu, idan ka sa misali 0.004, misali muga $2, idan mutum ya sa guda nawa zai sai coin ɗin? Misali coin da yake da wannan price 0.004, na sa masa $1 zan samu guda 250. Kun fahimta? Idan na sa masa $2 zan sayi guda 500. Kun ga price ɗin akwai sauƙi sosai. So misali wanda ya sa $10 zai sayi guda 2,500, which is kuma kullum za a dinga masa dropping ɗin 3% na wannan abin da ya staking ɗin. Kun ga akwai romo gaskiyar magana. So wannan shine. So a nan kuma nan ake bi wajen ƙara adadin abin da ake staking. Okay, automatically wannan 500 nawa din an yi min staking ɗin ta ne. Kamar yadda na faɗa muku, ba zai yi ku sayar da ita ba. Kun kalla, za ku ga gashi nan total stake, already an yi stake ɗin 500 ɗin nawa. So wato wannan guda 15 ɗin da ya ƙaru min a yau ɗin nan, wato kamar shine daily reward ɗina da ya sauka guda 15 ɗina. Haka idan siya ne kullum za a sauke mu wannan 3% ɗin. Kun fahimci me ake nufi? So wannan shine. Kuma za ku gashi nan ruwa abu na ɗin yana tafiya, yana maka mining ɗin wani adadin token ɗin. So abin da ya burge ni da su gaskiya, sun yi tsarin nasu mai kyau, which is yanzu ko $10 ka sa ka sai coin ɗin nan, za ka sai guda 2,500 ne. 2,500 ɗin nan za a dinga baka 3% ɗinsa a kullum. Idan muka yi calculation, za ku ga abin da za a baka.
3% of 3% of 25. Mun kalli za a baka guda 75 ne. To, 75 ɗin nan su kuma times 30, waje su wata ɗaya kenan. 75 times 30, kaga kusan a cikin wata ɗaya kuɗinka ya kusa dawowa. So haka tsarin nasu yake. Akwai higher rewards gaskiya, akwai high rewards, which is gaskiya kuma wannan reward ɗin ba zai ruɗe ka kaje ka saka kuɗi mai yawa ba. Duk abin da kaga ana baka reward mai yawa sosai haka, so gaskiya ana dan abin din, ana tsantsani, ana tsoron abun irin wayannan platform din. Me yasa ga da daman mutane har yanzu, mutanen mai crypto, ba su yarda da MTFE ba? Saboda reward din da suke bayarwa wajen abin da ya shafi affiliate din su. In ka gayyato mutum, duk ranar da ya trading sai an sauke ma $1, $2, ya danganta da adadin jarinsa. So kaga ai reward din is very much. So shi yasa da dama tsarin dai gaskiya, tsarin MTFE akwai tsarin platform sosai a cikin ta, ba ta yi the same thing da irin tsarin exchange da muka saba sani na crypto ba. So wannan shine dai abin da so nuna mana anan. Idan mutum ya yi ya samu na guda 500 din, sannan kar ku manta kullun ta Allah zai dinga samun ƙarin guda 15 ɗin nan, wanda wannan su ne daily reward ɗinsa, tunda automatically an masa saving, an masa staking din guda 15 nan. Da haka kullum yanzu aka samu, an maka staking din guda 500 nan, da haka kullum zaka dinga samun guda 15. Kuma coin din ana iya siyar da shi, ana iya sayar da shi kamar da ka zo, in ka zo swap nan tasu, idan kana da shi za ka iya swapping ɗinsa zuwa wani token ɗin da za ka iya juya shi ka fitar da shi. Duka ana irin wannan abu na. So bana so bidiyon ya tsayi. Insha Allah daga nan za mu yanke bidiyon, sai kuma duk wanda ke da tambaya, insha Allah sai mana.